To akramakallah, ko za ka gabatar da sunanka?
Sunana Malam Umar Hashim Unguwar Sunusi Kwanar Mai Shayi a cikin garin Kaduna, Najeriya.
To akramakallah, kasancewa azumi ya rage sauran 'yan kwanaki, akan samu wasu 'yan kasuwa da ke tsawwala farashin kayan masarufi. Ko akwai jan hankali da za a musu?
Farko su ji tsoron Ubangiji, domin Allah Subhanahu wata'ala ya hukunta kowane irin abu, ya kuma tsara kowane irin doka. Hakika Allah ya bayani ga mutanen da suke ciyar da dukiyarsu ta hanyar tausaya ma al'umma, ya kuma shirya irin tallafin da shi zai ƙara musu. Duk wani ɗan kasuwar da ke son ya samu ɗaukaka a cikin kasuwancinsa, to ana so ya zamo mutum ne wanda yake mai tausayi, wanda ta dalilin tausayawarsa Allah yakan iya mai buɗin da bai taɓa tunani ba. Kuma hakika mutane a wannan karon sukan yi rage-rage neman aikata alkhairi a cikin wannan wata mai kima mai daraja. Watan Ramadan wata ne mai albarka, kuma wata ne wanda aka tabbatar da duk abin da ka aiwatar a cikinsa ana ninka maka, musamman na aikata alkhairi. Hakika masu buƙatar alkhairi sukan yi rage-rage ta hanyar kyautata ma al'umma da rage musu farashi. Ƙasashen da suka ci gaba, idan har aka ce watan Ramadana ya kama, sukan tsaya su yi tunani kuma su tsara abin da za su taimaka ma kansu kuma su taimaki al'umma, sukan rage farashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗan kasuwa amintacce ne, matuƙar ya bi kamar yadda Allah ya umarce shi. Kuma da yawa akwai 'yan kasuwar da sukan yi sakaci na tunanin cewa sukan nemi riba, wadda kuma maimakon ta zama riba sai ta zama musu bala'i. Yanzu akwai wanda suna nan sun yi buri cewa idan watan Ramadana ya kama, duk wasu abubuwan da za su iya aiwatawa don su musguna ma musulmi 'yan uwansu, suna ƙoƙarin su aiwatar da haka. Sun manta da Manzo sallallahu alaihi wasallama babu wani watan da yake yawaitawa na watan zuba alkhairi fiye da yadda iska take tizgawa. Annabi yake sakin alkhairi a cikin watan Ramadana, saboda wata ne da aka kira shi watan tausayi, watan gafara, watan kuma 'yanci. Farkonsa dama jinƙai ne, sannan kuma gafara, sai kuma 'yantuwa daga cikin azaba. To da yawa mutane sukan yi sakaci su manta da wannan falala ta wannan wata mai ɗimbin albarka. Za a ga waɗanda suke sai da shuga a yanzu suke son su ƙara mai kuɗi. Wasu sun riga sun yi tanadin shuga don tunanin su musguna ma 'yan uwansu. Wasu ma tsamiya ce za su tara don tunanin su musguna ma 'yan uwa. Sannan wasu kuma gero ne sukan yi ƙoƙari su sayo shi su ɓoye don tunanin su addabe al'umma. To haƙiƙa ɗan kasuwa na ƙwarai shine wanda Annabi ya mai addu'a, wanda zai je ya fataucin kaya ya kuma zo ya kasa ya saida ma al'umma da sauƙi. Annabi ya mai addu'a. Sannan duk ɗan kasuwar da yake zuwa ya sayo kaya ya ɓoye don tunanin ya musguna ma al'umma, Annabi ya mai addu'a, kuma ya faɗi siffarsa wadda zai tashi ranar tashin alƙiyama, zai zama cikin fallasassu kuma kutare. Haƙiƙa tausayin al'umma sifa ce daga cikin siffar da Allah ya umarni a tausaya ma al'umma, a kuma yi musu abin da ya dace. Kada ya zamo an musguna musu, kada ya zamo an tsananta musu. Duk kasuwancin da za a yi shi don tunanin a tara dukiya, amma kuma a ƙarshe babu tausayi cikinsa, to haƙiƙa wannan kasuwanci bai da albarka. Annabi ya ce ɗan kasuwa na ƙwarai shine wanda in zai sayo zai yi abin da ya kamata na sauƙaƙawa. Ɗan kasuwa na ƙwarai shine wanda in ya zo ya kasa, mutane da dama suna farin ciki, suna ribibin kayansa. Za ka ga yanzu mutane waɗanda Allah ya taimake su za su yi duk abin da ya kamata don su taimaki al'umma. Wasu za su yi iya ƙoƙarinsu na su kawo ruwa mai sanyi, wasu za su yi ƙoƙarinsu su kawo dabino. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi lokacin da ake buɗe baki, yana da lada kwatankwacin ladan mai wannan azumin, kuma ba a rage komi daga lada shi mai azumin. So wannan zai tabbatar maka kenan mutane ya kamata a ce ku yi gaggawa zuwa ga aikata alkhairi. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa ga neman gafarar Ubangijinku da aljanna da faɗinta sammai bakwai da ƙasai. Yan uwa, a yi abin da ya dace. Wannan shine kaɗan daga cikin nasihar mu ta wannan wata wanda muke dakon zuwansa a cikin 'yan kwanaki kaɗan. Allah ka samu gan shi ko mu yi aiki na ƙwarai.